بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwan ma wannan dare, daren Lahadi, yinin Asabar, wanda yake 1 ga watan Rajab, shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau a 14 ko 13 ga watan 1 shekara ta 2024 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman bin Affan da ke nan Danjuma Goje Street a cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Al-Musnadu Sahih, wanda aka fi sani da suna Sahihu Muslim, na al-Imam al-Hafiz al-Faqih al-Mujtahid al-Muhaddith Abu al-Husayn Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau za mu tashi akan darasi na 169 a jerin darussan da muka gabatar a cikin wannan littafi tun daga farkonsa. Kuma muna cikin Kitabul Masajidi wa Mawadi'is Salah, wanda shine a jeri na biyar idan an raba shi da Kitabus Salah. Idan an haɗa shi da Kitabus Salah, to tafiya ne na Kitabus Salah, wanda shine na huɗu kenan. Wanda a darasin da ya gabata mun tattauna akan mas'alar da ta shafi sujudu tilawa, wanda mun ji hadisai da suka zo da kuma guraren da ake sujudu tilawa da yadda ake sujudu tilawa. To Imam Muslim zai sake dawo da mu hadisan da za su ci gaba da bayani akan abin da ya shafi sallah, wanda Imam Nawawi a wannan babin da za mu tashi a yau shine babi na 21 a jerin babukan Kitabul Masajid, wanda kuma shine na 74 a jerin babukan Kitabul Salah. Ya masa tarjama da cewa, wato shi Imamun Nawawi, cewa babun sifatul julusi fi salati, babin da ya zo don bayanin sifar yadda ake zama a tahiyan sallah, saboda zama akwai wadda yake tsakanin sujada guda biyu zai iya shiga, duk zama ne. To amma akwai yanayi da ya gabata mana, idan tsakanin sujada guda biyu ne akwai yadda ake yi. Wa kaifiyatu wad'il yadaini ala al-fakhidaini, da kuma yadda ake ɗora hannaye akan cinyoyi lokacin da aka zauna. Wannan shine addinin Musulunci, bai ƙyale wani abu ka yi shi da ka ba. Hannayen duk yadda kake cikin ibada, duk gaɓoɓinka akwai yadda ake son ka sarrafa su, akwai inda ya kamata ka ajiye su. Ba a ce kowa ya shiga ya yadda ya ga dama ba. Wannan shine addini, ya ginu ne akan tsari, akan dalili. Kuma da wannan ne za ka fahimci wannan tsari ɗin. In baka yi karatu ba, to za ka yi ta bidim-bidim ne kawai. Ana fahimta? Saboda haka kenan hadisan da za su zo a nan za su yi mana bayanin sifar yadda ake zama da kuma yadda ake ɗora hannaye a kan cinyoyi. Imamu Muslim ya ce qala haddathana Muhammad bin Ma'mar bin Rib'i al-Qaisi قال حدثنا أبو هشام المخزومي المغيرة بن سلمة أنه قال عبد الواحد وهو ابن زياد قال حدثنا عثمان بن حكيم قال حدثنا عامر بن عبد الله بن الزبير أنه قال عن أبيه عبد الله بن الزبير، الله يقرأ masa yadda, wanda yana ɗaya daga cikin abadil al-arba a cikin sahabbai.
Kuma awwalu mauludin fil Islam, me ake nufi? Farkon wanda aka haifa a musulunci. Abin nufi ba wai tun musulunci ba, a'a, bayan hijira shi ake nufi. Farkon wanda aka haifa a Madina, Abdullahi bin Zubair. Kuma wannan haihuwar sahabbai sun ji daɗinta, saboda an yayata musu cewa Yahudawa masu tsafi ne, sun tsafe su, saboda haka ba za a haifan musu ba. To sai ya zama Abdullahi bin Zubair shine farko wanda aka haihu a Madina. Kuma kamar yadda na ce, yana cikin ɗaya da cikin abadila, wato sahabbai masu suna Abdullahi, amma waɗanda suke ƙananan sahabbai ne, matasan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi Abdullahi bin Zubair, da Abdullahi bin Umar, da Abdullahi bin Abbas, da Abdullahi bin Amr bin al-As, banda Abdullahi bin Mas'ud, saboda shi dattijo ne. Ana fahimta? Saboda ka Abdullahi bin Zubair, Allah ya ƙara masa yadda, a ƙala ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance idza qa'ada fi salati, idan ya zauna a cikin sallah, ja'ala qadamahu al-yusra baina fakhidhihi, yakan sanya kafarsa ta hagu tsakanin cinyarsa wa saqihi, da ƙaurinsa, da tsintsiyan kafar. Ko yaya kenan? Wannan ya zauna, sai ya sanya abin nan, yake cewa idza qa'ada fi salati ja'ala qadamahu al-yusra, kafarsa ta hagu ko, baina fakhidhihi wa saqihi, tsakanin, za a ce tsintsiyar kafar ke daga gwiwa zuwa kasa, da kuma cinya na kafan dama, ya saka kafan hagu ya sarkaɓe shi a tsakani. An gane irin wannan? Ba fa a kasan ba. Wa zai kwatanta mana? Ba na tayyan ƙarshe ba, ba a ce maka ba, an ce dai in ya zauna. Kun ga yadda ya zauna? Wato kafar hagun za ta shige ne tsakanin me? Cinya da sharaɓa. To ku sharaɓan. Wannan kuma ba kafa ta zai yi ba, wannan ɗin zai karkatar da ita ta kwanta ne, ba kafa ta zai yi ba damar. Kun san asalin yanayin da suka shahara guda biyu ne, attawarruk da iftirash ne. To wannan yanayin shi yasa Imamun Nawawi yayi inkarin yadda sifar ta zo, yake cewa kila kuskure ne daga rawin. Abinda aka sani tawarruk ko iftirash. Me iftirash? Shine kafa dama, shimfiɗa hagu, a zauna akan hagun, iftirash. Sai tawarruk. Tawarruk kuma zaunar da asalin duwawu a kasa, a kafa dama, kafan hagun yana gaba, ya shiga ya ƙullo tsakaninsa da me? Kafan damansa. To wannan tawarruk. To wannan yanayi shine na uku, wanda ba za a kafa damar ba, kwantar da ita za a yi, amma kafan hagu kuma tsakanin sharaɓa da cinyarsa. Haka kuka ce masa ko? Ko zaman ne sharaɓa gaba ɗaya? Wannan gurin ne sharaɓa?
Nan.
To ni ƙaurin, in an ce ƙauri, ai wannan kashin ne kaɗai na gaba. Me yasa ba za a ce tsintsiyan kafa ba? Eh? To ai shine, tunda an ce nan tsintsiyan hannu, to a ce ma nan ɗin ma tsintsiyan kafa. Tsakanin tsintsiyar kafarsa da kuma cinyarsa, kafan hagun sai ta fito ta nan, ba a ƙarƙashi ba. An fahimta? To wannan ita ce sifar da Abdullahi bin Mas'ud yake ruwaito mana.
Saboda haka mu ci gaba da mu duba yadda yake misalta mana. Idza qada fi salati ja'ala qadamahu al-yusra bayna fakhidhihi wa saqihi wa farasha qadamahu al-yumna, ya shimfiɗa kafar daman kamar yadda kuka gani. Wa wada yadahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra, ya ɗaura hannunsa, tafin hannunsa na hagu akan gwiwarsa ta hagu. Ko? Wa wada'a yadahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna, ya ɗaura hannunsa na dama akan gwiwarsa ta dama. Kun ga haka kenan. Zai zo mana cewa yakan damke su haka, ka ɗan saukin da su kasa kasa, ka damke kamar za ka damke gwiwarka, kamar za ka riƙe gwiwar. To haka wani riwayan akan cinya ko akan cinya, kaga ya ɗora akan gwiwa kenan wannan yanayin, ko kuma akan cinya. Yauwa, to kun ga ɗorawa ko? To sai ya ce mi ala fakhidhihi, akan cinyarsa. Wancan akan hagun ya ce akan gwiwa, damar ya ce akan cinya. Ina dama? Akan cinya. Hagu akan me? Akan gwiwa. To yake cewa wa wada yada al-yumna ala fakhidhi al-yumna wa ashara bi isbi'ihi, sai yayi nuni da yasatsa manuniya. Ya al'amarin yake? Kaga nan babu naɗe yasun, haka ya ɗora akan haka, kuna gani? Kawai sai ya ɗaga wannan yasar haka, dukansu a mike, amma sai ya ɗaga wannan manuniya haka, ba tare da ya kumsa hannun ba, haka kawai. Kun ga sifar zahiri yadda ya zo a hadisin, cewa zai ɗora hagu akan gwiwa, dama akan cinya, sai ya ɗaga manuniyarsa. Ko? To wannan hadisin kun ji yadda yake. Tayyib. قال وحدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني قال حدثنا الليث بن سعد المصري أنه قال لابن عجلان محمد بن عجلان حا وحول الإسناد قال وحدثنا بكر بن أبي شيبة محمد بن عبد الله بن إبراهيم واللفظ له قال حدثنا أبو خالد سليمان بن حيان الأحمر أنه قال لابن عجلان محمد بن عجلان أنه قال عامر بن عبد الله بن الزبير أنه قال نبيه عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما، an karɓo daga Abdullahi dan Zubair, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, kada ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance idza qa'ada, idan ya zauna zaman tahiya, yad'u, yana addu'a, wada'a yadahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna, yakan ɗora hannunsa na dama akan cinyarsa ta kafar dama, wa yadahu al-yusra ala fakhidhihi al-yusra, ya ɗora hannunsa na hagu akan cinyarsa ta hagu, wa ashara bi isbihi sababa, sai yayi nuni da manuniyarsa. Ko wa wada ibhamahu ala isbi'ihi al-wusta, ya ɗora babban yasansa akan yasarsa ta tsakiyar nan. Yaya kenan? Kaga haka? A'a, ba qabda ba, wannan qabda ce, amma haka. Kun gani? Kun ga asali hannun haka yake ko? Ya yi ishara sai ya ɗora wannan akan wannan. Kun ga kuskuren da waɗansu ke yi haka. Kaga kenan da haka hannun yake, alhali babu wannan sifar, ba haka ya ɗora hannun ba. Kaga in haka ne sai ka ce to haka ko? Amma me, kun ga wannan ma ya ɗora hakan da na yi haka ma ya ɗora wannan yasan akan wannan me, babban yasa akan yasarsa ta tsakiyar nan ya ɗora shi haka, ya yi ishara, isharan dama haka take, ai sai da ya faɗi isharan tukunna sai kuma ya ce haka. To wannan sifa ta biyu, ko haka kawai ka ɗaga wannan yasar, ko kuma haka Ka naɗe yasun nan haka, wannan tana kan wannan. Ana fahimta? Wa wada ibhamahu ala isbi'ihi alwusta wa yulqimu kaffahu al-yusra rukbatahu. Shi kuma wa yulqimu shine ya riƙe hannunsa ya damke gwiwarsa ta hagu, ba shimfiɗawa ba kenan kamar yadda ɗazu muka ce. Ana fahimta? Wannan nau'i na biyu kenan. قال وحدثني محمد بن رافع وعبد بن حميد قال عبد أخبرنا وقال ابن رافع حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال أخبرنا معمر بن راشد أنه قال عبيد الله بن عمر العمري أنه قال النافع مولى ابن عمر أنه قال ابن عمر رضي الله عنهما أنكر عبد الله بن عمر الله يقرأ مسا يداد شيد ما هيفنسا أن النبي صلى الله عليه وسلم ya ce lallai annaban Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi kana idza jalasa fi salati, ya kasance idan ya zauna a cikin sallah me yake? Wada'a yadaihi ala rukbatayhi, yakan ɗora hannayensa duka biyu akan gwiwowinsa. Kenan wannan ma sifa ce, ko ka ɗora su akan cinyoyi ko ka ɗora su akan me? Gwiwowinka. Ko wa wada yadaihi ala rukbatayhi wa rafa isba'ahu al-yumna allati tali al-ibhama. Kun ga har yanzu ƙarin bayani, sai ya ɗaga yatsa wanda take bin babban yatsa, shine sabbaba, ya ɗaga ta ko fada'a biha, yana addu'a da ita, wanda ya tabbata hadisin Abdullah bin Zubair a sunan na Abi Dawud cewa yakan ɗaga wannan yasan yana mi yana addu'a da ita, wala yuharrikuha, baya mi baya motsa ta. Ko a wata riwaya kallonsa baya zarta wannan yasar. Kenan lokacin da ka zauna, hatta idanunka ina za ka saka su, addini bai bar kawai kana sallah ka sa idonka inda ka ga dama ba. Lokacin tahiya idan ka ɗora kai yasan nan haka, lokacin da kai yasan idanuwanka akan yatsar suke, cewa idanunsa ba sa zarta wannan yatsarsa. Haka ya tabbata Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar shi ya yi ƙarin bayani cewa wannan yasar ɗaga ta ashaddu ala shaitani min hadidin. Wannan yatsar ɗaga ta haka ta fi tsanani wa shaiɗan sama da a ce ƙarfe ka zo za ka dake shi da shi. Irin zafin da shaiɗan yake ji wannan isharar. To shin za a motsa ta ko ba za a motsa ɗin ba? Tunda ya zo la yuharrikuha, kenan mun ji fa'idan ɗaga yasan. Na ɗaya addu'a ne. Kenan daga cikin ishara ta addu'a akwai yatsa, kamar yadda yake a huɗu ba in za a yi addu'a yatsa ake ɗagawa, kamar yadda zai zo mana a cikin Sahih Muslim ɗin nan. Ɗagawa ake haka ana roƙon Allah. Kenan ya nuna wannan addu'a ake yi. Tahiya ayyabon Allah ne da salatin annabin Allah, sai addu'a wa muminai, addu'a wa kai da muminai, sai cikawa da shahada, sai kuma addu'o'in da za su biyo baya, kamar yadda ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadith Abdullah ibn Mas'ud. Saboda haka ɗaga yasan amfaninsa na ɗaya, wato yana bakanta wa shaiɗan, ya fi ka ɗaga masa ƙarfe sauƙi da ɗaga wannan yatsan da kake yi. To a wannan riwayar da ta zo ta Abdullahi bin Zubair a cikin Sunan na Abi Dawud cewa wala yuharrikuha, baya ne baya motsa ta. Motsawan haka ne ko haka? To akwai riwayar da ta zo a cikin Sunanun Nasa'i ta tabbatar da cewa yuharrikuha, wanda ta zo a Muwatta na Imamu Malik, hadisin Abdurrahman Al'amawi, ina jin ya ce Abdullahi bin Umar ya ga ina watsa a cikin sallah da saƙwanƙwani, ina wasa lokacin tahiya.
Sai ce, shin ba za ka yi yadda annabin Allah yake yi ba? Sai ya kwatanta masa. To amma motsawan bai zo a wannan ba, motsawan ya zo a riwayan Imamun Nasa'i. To shine ake cewa wanne za a ɗauka a ciki? A malamai mafi yawa sun tafi akan cewa riwayar motsawa ɗin nan da ta zo da cewa yana motsa yasar, riwayar shadda ce, saboda waɗanda suka ruwaito, gungun mafi yawan malamin da suka ruwaito ba su faɗi wannan motsawan ba. Mutum ɗaya ne, Za'ida bin Qudama, shi ne ya zo da ƙarin yuharrikuha. Sai suka ce wannan ya nuna cewa ya samu matsala, ya yi shuzuzi da wannan ƙarin da ya yi na motsawa ɗin, tunda su sun ce la yuharrikuha, shi sai ya cire la ɗin, sai ya ce yuharrikuha. To amma waɗansu malamai sun tafi akan cewa wannan ta'alilin bai da ba mu'allal ba ne. Akwai wanda suka inganta riwayar, suka ce eh, za a motsa yasar. To amma yaya motsawar yake? Nan ma wani abu ne. Yaya kake ganin za a motsa? Haka ne ko haka? Sama da ƙasa ko kudu da arewa? A sama da ƙasa haka. Kuma ya motsawar da sauri-sauri ko kuma tun daga farkon tahiya har ƙarshenta, ko sai an zo inda addu'a yake kafin a motsa? To zahiri dai motsawan tun daga farkon ƙarshe ne, amma Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala yana ganin inda addu'a ya zo, daidai gabar addu'a a cikin tahiyya, sai a motsa, ba wai tun daga farkon tahiyya za a dinga motsawa ba. Kuma motsawar haka ne. Saboda haka masu yin haka ɗin nan, la shakka ya zo a cikin risala cewa wannan gurin yana fuskantar fuskan mutum. Wannan gurin kaga ya nuna kamar haka za a ɗora kenan, alhali wannan saɓanin yadda ya zo a hadisin, saboda hadisin asali ɗorawa haka ake yi, daga baya ka naɗe na naɗewa, ka ɗaga na ɗagawa, ba ka juya hannun haka ba. Ba a ce haka za a ɗora hannun ba. Haka ne kenan, da haka ne sai a yi haka ko? To amma haka ne abin. Kaga in haka ne, to wancan ɗagawan da Abdullahi bin Zubair ya kawo mana, yaya ɗagawan zai kasance, tun da ɗagawan guda ɗaya aka ce haka kenan? Tun da ai mun ga wancan haka ba tare da naɗewa ba, kaga kenan ashe ba zai yiwu ba. Saboda haka kenan haka ya kamata a shimfiɗa hannun, in ma ka ɗaga wannan guda ɗaya ko ka naɗe yadda muka faɗa. Zai zo mana waɗansu ƙarin sifofin na yadda ake naɗe yasun har yanzu ko a yake cewa wada yadai ala rukbatai wa rafa isba'ahu al-yumna allati, haka ne ko? A yakan ɗora hannayensa akan gwiwowinsa, wa rafa isba'ahu al-yumna, ya ɗaga yasassa ta dama, allati talil ibham, wanda take biye da babban yatsa, fada'a biha, yayi yana addu'a da ita. Wa yadahu al-yusra, hannunsa na hagu kuma, ala rukbatihi al-yusra, yana kan gwiwarsa ta hagu, basitaha alaiha, ya shimfiɗa ta akan wato gwiwarsa. قال وحدثنا عبد بن حميد قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا حماد بن سلمة أنه قال عن أيوب بن أبي تميمة السختياني أنه قال النافع مولى ابن عمر أنه قال عن ابن عمر رضي الله عنهما، an karɓo daga Abdullahi da Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai lallai manzon Allah tsira da mancin Allah su tabbata gare shi, kana idza qa'ada fi tashahhudi, ya kasance idan ya zauna a yayin tahiya, wada'a yadahu al-yusra, yakan ɗora hannunsa ta hagu, ala rukbatihi al-yusra, akan gwiwarsa ta hagu, wa wada'a yadahu al-yumna ala rukbatihi al-yumna, ya ɗora hannunsa na dama akan gwiwarsa ta dama, wa aqada 53. Wannan wani yanayi ne na Larabawa da ake kiransa a 53. Menene 53? Wani kamu ne da suke faɗansa haka, suka ce shi ne haka 53. Wannan yanayin Haka. Yasa ta tsakiya da babban yasa su haɗu, waɗannan ka naɗe su, wannan ka miƙe ta. To wannan shine 53 a yanayin tahiya. Amma su asalin Laraba 53 in sun faɗa, ɗora wannan ne akan wannan, ko kuma wannan akan wannan, khinsir akan binsir, shine kamun 53. Amma wannan yadda na faɗan nan shi ake nufi a tahiya haka. Wannan sunansa akada 53, wannan shine sunansa. Akwai wani sarki yana, akwai wani wanda yake zuwa fadansa, talaka, malami na tsatse mai zuhudu, yana jin daɗi yadda yake ganin wannan malamin da wannan talakan cikin kwanciyar hankali. Sai yake mamaki, ya ce to shi ga duk abin duniya ya tara, amma gashi bai da walwala, kullum a cikin tashin hankali yake. Sai yake shawartan cikin mazauna fadarsa. Sai ɗaya, ko mu ce wuzara ɗinsa, sai ɗayansu ya ba ya ce, a kana son ka ga ya shiga halin da kai ka shiga? Akwai sirrin 99, akwai wani sirri mai suna 99. Ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga abin mamaki, za ka ga yadda zai ruɗe. Shi kenan. Sai ya masa bayani, ya ce to me kake nufi da sirrin 99? Sai ya ce ka samu wata jaka, ka sa dinari 99, sai ka rubuta dinari 100 ne a ciki. In ka je ka aje a kofan gidansa, sai ka bashi. Shikenan ya fito, malaminka da ya ga wannan ya ɗauka ya shiga gida. Daddare tun da yamma ya shiga ya ga rubutu dinari 100, je buɗe jaka ya girga ya ga 99. Ya tada mutanen gidan duk aka fita waje, ana suka kwana suna neman dinari 1. Su ga dinari 1 ba, duk zargi ya shiga cikin gidan, ya ce kuka sace mani dinari 1. Ya ce kaga shi dinari 1 ya rasa, amma ya ruɗe gaba ɗaya, rayuwarsa ta zama abin da ya zama. Gaba ɗaya ya zo fada a rikice, ya ga halinsa, ya ce to kaga sirrin tis'a wa tis'ina. Ka ga mutum abu ɗaya shine inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa liya na'jatun wahidatun faqala akfilniha wa azzani fil khitab. Saboda haka wannan wani arkam ne da suke amfani da su. Saboda haka wannan sai su ce 53, wannan akada. Saboda su Laraba da ka faɗi haka sun san me kake nufi. Akwai Hausa da ake amfani da irin wannan, a ce akwai kalma da in an yi amfani da ita an san abin da ake nufi. Da dai an ce akwai wani ɗan siyasa in ya ce a bashi biyu, an san me yake nufi, ba 2,000 ba, miliyan 2 ne. Istilahi ne. Wani istilahi na adadi da an faɗa ka san me ake nufi? Kaman ya 19 me yake nufi? Ok, 19. Ko a ce Dawanau ba? An ce Dawanau an sani ko? Tayyib, almuhim, wannan yana cikin sifa ta uku, cewa ka ɗora sai ka naɗe waɗannan, wannan sababa ɗin nan, ai ta sigiyan ka ɗora ta a kan me, ka haɗa ta haka haka. 53 wa aqada 53, 53. Wa ashara bis sababa, yayi ishara da ita manuniya ɗin. قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك بن أنس إمام دار الهجرة أنه قال المسلم بن أبي مريم أنه قال علي بن عبد الرحمن Al-Ma'awi shine wannan hadisin da na ishara cewa shi ma ya zo a cikin Muwatta. Annahu qala ra'ani Abdullah Ibn Umar. Abdurrahman al-Mu'awi yace Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, ya ganni wa ana a'bathu bil hasa, ina wasa da tsakonkwani a cikin fi salati, a cikin sallah. Falamman sarafa, lokacin da aka idar da sallah ko ya idar da sallah, na hani, ya hana ni. Faƙala, sai ya ce mani: isna kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u, ka yi kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana yi. Faƙultu, sai na ce masa: wa kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u? Ya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana yi? Qala, sai ce: kana idza jalasa fi salati, ce ya kasance idan ya zauna a cikin sallah, wada'a kaffahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna, yakan ɗora tafinsa na hannun dama akan cinyarsa ta dama, wa qabada asabi'ahu kullaha, ya damke dukkan yatsunsa. Aka damke su kenan, dukkan yatsunsa ya damke su. Kullaha, wa ashara bi isbi'ihi allati talil ibham, sai yayi nuni da wannan manuniya wadda take bin babban yatsarsa kenan. Wannan nau'i na nawa? Na huɗu. Na huɗu, ba na uku ba. Na farko muka ce me? Shimfiɗawa sai ɗagawa, ɗaya kenan. Na biyu, ɗora wannan haka haka, ya ɗora ta kan wannan. Na uku haka. Na biyar, damke su gaba ɗaya. Na huɗu, damke su gaba ɗaya, sai a yi nuni da wannan. Wa ashara bi isbi'i allati tali al-ibham wa wada'a kaffahu al-yusra ala fakhidhi al-yusra, sai ya ɗora tafinsa ta hagu akan cinyarsa ta hagu. Qala wa haddathana Ibnu Abi Umar, Muhammad bin Abi Umar ko, qala haddathana Sufyan ibn Uyayna annahu qala Muslim bin Abi Maryam annahu qala Ali ibn Abd الرحمن المعاوي قال عبد الرحمن علي بن عبد الرحمن المعاوي يتي: sallaitu ila jambi Ibn Umar, na yi sallah a gefen Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa. Fa dhakara nahwa hadithi Malik, ya ruwaito kwatankwacin hadisin da ya gabata, riwan Imamu Malik. Wa zada, amma shi yayi ƙari. Qala Sufyanu, Sufyan bin Uyayna ya ce: fa kana Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Sa'id al-Ansari ya kasance, haddathana bihi an Muslim, ya karanto mana hadisin daga Muslim bin Abi Maryam. Thumma haddathanihi Muslim, sa'annan daga baya na ji hadisin bi isnadin ali. Ko da na ji shi tsakanina da Muslim akwai Yahya, daga baya sai na haɗu da Muslim, sai na ji shi kai tsaye. Ana fahimta wannan isnadul ali. Saboda haka da wannan aka kawo ƙarshen abin da ya shafi yadda ake zama. Kun ga zaman iri ɗaya aka kawo, wanda an yi mana sauran a baya, sauran mun yi su a baya. Yanayin zama a sallah mun yi su a baya, tawarruk, iftirash, ko wanda mun ji ra'ayin malamai a baya. Malikiya wanne suka ɗauka? A iftirashi ko tawarruk? A'a, guda ɗaya suka ɗauka. A iftirashi suka ɗauka ko? Shi ne wanne? Shi ne shimfiɗa hagu a kafa dama a zauna a kan hagu, shi ne iftirashi. Wanda su dukkan zama irin wannan zaman ya kamata a yi. Hanafiya su suka ɗauki a tawarruk, duka zama tawarruk za a yi, shine a shimfiɗa hagu a kafa dama, amma a tura hagun gaba a zauna a kan me? A kan ɗuwawu. Dukkan tahiyoyi a yi shi a haka. Shafi'iyya suka raba, suka ce in tahiya biyu ne, tahiyan farko, du tahiyan farko in tahiya ɗaya ne za a yi mai iftirash.
Ta biyu a yi tawarruk. Ko? A Hanabila suka ce su ma sun tafi akan Shafi'a, amma duk tahiyan da ta akwai sallama ko da mai wanda take biye da sallama za a yi mata tawarruk ne. Kaga sallah subahi ta yaɗe ne, amma da shike sallama na bi aka ce sai a yi zaman me? Tawarruk. Duk wata zama da akwai sallama a tattare da ita za a yi mata tawarruk. An fahimta? Sai akwai iqa da ya wuce mana, mutum ya kafa kafofuwansa a haɗe ya zauna akan dunduniyarsa guda biyu. Wannan ya wuce mana a baya, hadis Abdullahi bin Abbas. So waɗannan su ne wato yanayi na zama da yanayi. An fi ba da muhimmanci a nan wajen yadda ake ɗora wato hannu a yayin tahiya. Kun ga dai waɗannan duka wanda za ka iya yin kowanne a ciki. Amma shin tsakanin sujada biyu yaya za a yi? A'a, hannun ya za a yi da su tsakanin sujada biyu? Ka yi sujada ta farko ka taso, shin hannayen shimfiɗa su za ka yi, ko kuma su ma haka wannan damar yadda aka faɗa yanayin haka za ka yi? Tun da ce idza qa'ada.
Shimfiɗa ake, wancan ya ba da yadda za a yi tahiya ne shi hadisi.
A ina ne tahiyan? Je hadisi na farko, tahiya yake magana. Ku duba ku gani hadisin farko me ya ce?
Dalili ma ai ka kawo maganan malamai da suka fassara abun, suka ce idan musulman na kaɗa yatsa sai an je addu'a ne sai a kaɗa yatsa.
A ba addu'a tsakanin sujada guda biyu?
An zauna a wannan, to ba na tahiya yake nufi.
To ai wancan idan mun ce tahiya, to amma nan ai zama ne ko? To in an zauna wannan zaman shi kuma ya sun ya suke. Shi yasa idan ka koma Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan matsalar. Shi ya ce haka za a yi a zaman tsakanin sujada, a zaman sujada tsakanin ka ɗago sujada ta farko kafin ka je ta biyu, wannan zaman shi ma haka ya saka za ta kasance. Wanda Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ƙarfafa magana, akwai riwaya da ta zo a Musnad Imam Ahmad da take ƙarfafa haka, cewa hatta wannan yayin zaman shi ma za a yi da yatsun haka. Amma mafi yawa sun tafi akan cewa me kawai ɗorawa za a yi haka. To wannan kar ka je ka ga wani yayi ka ce ka ji jahili. Ana fahimta? Wannan akwai shi a Zadul Ma'ad, ko da muktasar ɗinsa ka koma za ka ga wannan maganar. Da Muhammad bin Salih al-Uthaymin shi ma cikin bayanansa na sifatu sala ya ƙarfafa shi da hadis Abdullah bin Zubair ɗin aka kafa dalili na halaccin haka, wanda wannan hadisin mu na farko zai ƙarfafa haka, wanda yana cikin dalilin da Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah yake bayarwa wajen mai da hannu bayan ɗagowa daga mai ruku'i ɗin nan, wanda mun yi bayaninsa a baya, cewa ita sifa ta yanayin hannaye a sallah an faɗa maka yadda ya kamata. So tunda a zama an ce in ka ɗora hannun akan cinyoyi ko kan gwiwarka yayin zama ga yadda ya kamata hannun ya kasance, to baka da dalili ka ce wanda ya yi haka lokacin zama tsakanin sujada guda biyu ya yi kuskure, tunda wannan shine yanayin da ya kamata hannun su kasance. An fahimci wannan? Wallahu ta'ala a'lam. Sai babi na gaba ko? Imamun Nawawi ya ci gaba da kawo babuka, wanda wannan babi shine babi na 22 a jerin babukan wato Kitabul Masajid, wanda kuma shine na 75 a jerin babukan Kitabus Salah ko? Ya masa tarjama da cewa babun assalamu littahlili min as-salati inda faraghiha wa kayfiyatihi ko wa kayfiyatuhu. Ce babin da zo don bayanin sallama don fita daga sallah lokacin kammala sallar, da haka ake kammala ta ko?
Wanda wannan babin asali an ɗauko shi ne daga hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira. A miftahuha as-sala, miftahuha at-tahur, wa tahrimuha at-takbir, wa tahliluha at-taslim. Sallah mabuɗinta a alwala sarki, haramta wani abu koma bayan sallah shine kabbaran harama, shi ake cewa harama ko ka haramta komai sai sallah. Fita warware sallan, fita daga gare ta shine sallama. To shine wannan babin ce assalamu littahlili min salati, sallama shine warware da fita daga sallah inda faraghiha, lokacin kammala ta. Da an yi sallama an kammala sallah kenan. Wa kaifiyatihi, da yadda ake sallama. Kaga ba a barka ka je ka yi naka yadda ka ga dama ba, ai ta tada jijiyan wuya. Annabin Allah ya riga ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka game ina sallah. To gashi nan Imam Muslim ce qala haddathana Zuhair ibn Harb qala haddathana Yahya ibn Sa'id al-Qattan annahu qala Shu'ba bin al-Hajjaj bin al-Ward Abu Bistam al-Ataki annahu kana al-Hakam bin Utayba wa Mansur bin al-Mu'tamir annahu qala Mujahid bin Jabr annahu qala Nabi Ma'mar Abdullah bin Sakhbara anna amiran Abdullah bin Sakhbara Abi Ma'mar yake cewa anna amiran, cewa wani shugaba ko basaraki, kana bi Makkata, wanda ya kasance a Makka, yusallimu taslimataini, in yayi sallah yakan yi sallama guda biyu, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ko sallama guda biyu. Faƙala Abdullahi, sai Abdullahi bin Sakhbara ya ce anna aliqaha, a ina ya koyo wannan irin yanayin sallaman ne? Qala al-Hakam bin Utayba, Hakam bin Utayba ya ce fi hadithi, a cikin hadisinsa shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaf'aluhu, cewa lallai manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana yin sallama guda biyu, wanda wannan shine abin da aka fi ruwaitowa daga annabin Allah. Kai Imamun Nawawi ya ce duk wata sallaman da ta zo saɓaninta bata inganta ba, sallama ɗaya yake nufi. Amma an yi ittifaki cewa sallama ɗayan ita ce wajibi ta farkon. Da za ka yi ta wani abu ya warware alwalarka ta warware, sallaka ta cika. Amma akwai malamai su cewa a'a, sallama biyu ɗin tare suke, in kai ta farko ka samu matsala to sallaka ta samu matsala, sai ka idar da su duka biyu. Amma dai magabata jumhur sun tafi akan cewa sallama farko ita ce. To a nan bari dai mu karanta hadisan, shin za mu samu wani yanayi na sallaman banda guda biyu ɗin? Qala wa haddathani Ahmad bin Hanbal. A nan Ahmad bin Hanbal ya zo ya fito cikin malamin Imamu Muslim, amma shi Imamu Bukhari bai ruwaito masa ba ko guri ɗaya, ko wanda Imam Abu Dawud yakan yawaita ruwaitowa daga gare shi. Wato Imam Ahmad bin Hanbal da aka sani dai, Imamu Daril Hijra, ai Imam ahli sunna. قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان، هكذا قال عن شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي أنه قال الحكم بن عتيبة أنه قال المجاهد بن جبر أنه قال عن أبي معمر عبد الله بن سخبرة أنه قال عن عبد الله بن مسعود كينا. قال شعبة رفعه مرة، ونلوكتي يكن daga hadisin zuwa ga annabin Allah. In an ce marfu'i kenan hadisin ya kai ga annabin Allah, cewa anna amiran aw rajulan, ya ce wani shugaba ko basarake, aw rajulan ko wani mutum, sallama taslimatain, yayi sallama guda biyu a sallah. Faqala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce, da wallahu ta'ala alam, ko Ibnu Mas'ud ko kuma Ibnu Sakhbara, anna aliqaha, ta ina ya koyo wannan irin sallaman? Abdullahi ibn Mas'ud. Tayyib. قال وحدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي، إبراهيم إسحاق بن راهوية كينا. قال أخبرنا أبو عامر العقدي عبد الملك بن عمرو Abu Amir al-Aqadi. قال حدثنا عبد الله بن جعفر أنه قال عن إسماعيل بن محمد أنه قال عن عامر بن سعد أنه قال عن أبيه سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه. Daga Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yadda, kala ya ce, kuntu ara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina ganin manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi, yusallimu an yaminihi, yakan yi sallama ta damansa, wa an yasarihi, haka ta hagunsa, hatta ara bayada khaddi, har in ga farin wato kumatunsa. Kenan ba haka salamu alaikum salamu alaikum ba ko a'a, yanayin ma assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kaga wanda yake baya ne ake magana, sai ya ga bayada khaddihi ko kumatunsa nan, yakan ga farinsa. Saboda haka wannan yanayi kenan. To idan mutum ya yi salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, duka biyu fa, ko ta nan salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, ko salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, bai juya ba, sallarsa ta yi, sallarsa ta yi, sai dai ya yi me, ya samu na ƙasa a sallar. Ana fahimta? A wannan yanayi kenan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ya tabbata hadisin Wa'il bin Hujr a cikin Sunan na Abi Dawud. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah a gefen hagu. Saboda ka duk sa'an nan sallama ɗaya, shi Imamu Nawawi ya rushe hadisan gaba ɗaya. To amma hadisi ya zo cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ta ga annabin Allah yakan yi sallama a sallah sallama ɗaya tilka a wajihihi wa yamilu ila yaminihi qalilan. Ce yakan yi sallama ɗaya a gabar ɗinsa, yakan ɗan karkace kaɗan ta damansa. Ko assalamu alaikum ba kom kamar za ka tada mutane, assalamu alaikum, ya ɗan karkace. So wannan yayi ba abu ne da za ta da jijiyan wuya ba, ko a bambance tsakanin wane da wane da sallama ba. Ka ɗabbaka a matsayin sunna ce ya tabbata, amma mafi yawan abin da annabin Allah yake yi shine sallama guda biyu. Ko wannan kuma fahimtar waɗansu malamai da suka tafi Malikiya musamman, wannan Imam Nawawi ya nassa Malikiya su suka tafi akan sallama guda ɗaya. Amma duk abin da sunna ta tabbatar shi ake me, shi ake tafiya a kai. Sa'an nan a ilmance ka fahimci cewa kaza ya yi daidai, kar ka je kana kushe mutum da jahilci. An fahimci wannan? Saboda ka ba abu ne da za a tada mi saɓani a yi ta cin mutuncin juna a kansa ba. Asali ka tabbatar cewa wannan abin ya tabbata, ya tabbata. In mutum ya yi kuskure, a bai yi kuskure ba. An fahimci wannan? Saboda haka waɗannan su ne hadisai da Imam Muslim ya kawo, wanda akwai hadisin da ya wuce mana a baya, hadisin Jabir bin Samura ko, wanda yake cewa da'in sun yi sallama sai su yi da hannayensu haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shine annabin Allah ya ce, ya kuke kaɗa hannayenku kaman yadda dawakai suke karkaɗa kunnuwansu lokacin da abin nan wato zuma ko kuma kuda ya dame su da cizo. Ga ai suna haka haka ko. Saboda haka me yasa kuke yin haka? Hakan ya hana. Sai wani suka ce to ai an hana sallama guda biyu. Sallama guda biyu ake magana ko kuma yadda suke da hannayensu aka hana? Hannun aka hana yi da shi haka. Saboda haka ya kamata mu zama muna da amana ilmiya ya ɗan uwa. Kar son wani kange wani shuhura ko wani abu, wani cewa kai kaman wani fati ne, ka ce laima daban ko kayan zaƙi daban, tsintsiya daban, doki ko zakara daban, ko alƙalami. Shi addini ba abin nan ba ne, ba fati ba ne. Gaba ɗaya wannan karkasuwa duk don a hidimta wa sunnan manzon Allah ne.
Wannan mazahibul arba, kowa ijtihadi da yi, amma kowa manufansa ya za a yi a yi addini yadda annabin Allah ya yi shi. Wani zai iya iya abin da ya sani ne ya kai gare shi, kai za ka iya wani abin da bai kai gare shi ba ya kai gare ka, sai ka tsaya ka cije kamar ɗan fati. Wannan kuskure. Annabin Allah shine abin koyi da aka saka, kar ka yadda ka kauce wa hanyarsa. In ka kauce masa, wallahi ka kauce hanyar aljanna. Amma kowa ka kaucewa, wallahi bai isa ya ce ka kauce wa aljanna ba, babu shi wallahi, in dai ba annabin Allah ka kaucewa ba. An fahimci wannan? Allah ta'ala ya samu dace. A sai babi na gaba. Lokacin naku yayi? To, saboda haka akan wannan za mu dakata akan abin da ya shafi yadda ake sallama a sallah. Kenan mun kusa fita daga sifofin sallah kenan, sai abin da zai zo insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah Ubangiji ta'ala ya daɗa zaunar da kasan mu lafiya. Allah ta'ala ya kare mu a duk inda muke, ya kare mana ‘ya'yanmu. La shakka ƙalubale da muke fuskanta na sace-sacen yara abu ne da ya kamata mu tsaya mu sa ido a kai. Kuma muna jinjina wa jami'an tsaro da suke ƙoƙari da kuma ma'aikatan tashoshi ko union union wajen lodi, suna sa ido ga wanda zai taho da yara ko su yi waɗansu tambayoyi don tabbatar da shin yaran nan mallakansa ne ko meye alaƙa. Wannan yana da kyau sosai. Amma kafin nan, kai wanda ka haife su, Allah ya ɗora ka, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum. ‘Ya'yanka amana ne, ka kula da su, ka kula da su. In an kai makaranta, makaranta amana, a kula da yaran mutane. Saboda haka mu sa ido, Allah kuma ya kare mana. Shari'o'in da aka gudanar jiya, Allah Ubangiji ya sa shine zaɓin alkhairi. Wanda aka ba su cewa su suka ci, su ji tsoron Allah, su san Allah ya jarrabe su. Saboda wanda yake mulki a ƙasar nan, la shakka Allah ya jarrabe shi. Wanda kuma aka ce su ba su ci ba, su yadda Allah yana son su, baya son su wahala. Sa'an nan su ba da haɗin kai wajen kawo ci gaba. Kar su ware su ce to za mu haɗu a 2027, saboda haka duk wani zagon kasa sai mun yi yadda za mu ɓata. Wannan ba shi alkhairi ba ne. Kamar yadda muna jinjina wa abubuwan da ake yi na ɓarnan da ake na sace-sace, a daɗa fito da su. Masu tsoro su ji tsoron Allah, su mai da abin da aka san an ɓatar. Allah ya wa kasan nan alkhairai da yawa. Wallahi ka zo ka gama ka tafi, wani sai ya zo ya ninka ka. To me na ɓata lokacinka? Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu. Sha'anin security, Allah Ubangiji ya daɗa kawo mana ɗauki. Jami'an tsaro, Allah ya taimake su wajen sa ido da gano maɓarnata. Allah ya bayyana su. Allah ya daɗa zaunar da mu lafiya cikin gidajenmu, a garuruwanmu, a unguwanninmu. Ya shirya mana matasanmu, maza da mata, ‘ya'yanmu Allah ya shirya mana su, iyalanmu Allah ya shirya mana su. Allah ya saukar mana da albarka a gidajenmu da rayuwanmu da dukiyoyinmu. Allah ya sanya mana alkhairi duniya da lahira. Duk mai wata buƙata ta alkhairi, Allah ka san bukatan kowa, ka biya wa kowa bukatarsa. Duk mai gudun wani sharri ko yake fama da wata matsala, Allah ya tsare mu daga matsaloli. Allah ya tsare mu da dukkan abin da muke gudu, ya haɗa mu da duk abin da muke so na alkhairi. Allah ya shirya mana malaminmu, Allah ya daɗa haɗa kawunan su, Allah ya ɗora su akan daidai, akan faɗan daidai da aikata daidai. Allah Ubangiji ta'ala ya datar da mu akan sunna, mu rayu akan sunna, mu mutu akan sunna, mu tashi tare da ahlus sunna, mu shiga aljanna da ahlus sunna. Da wannan nake cewa Allah ya saka waɗannan masu ɗaukan wannan karatu suke yaɗawa, Sunna TV da sauran masu dafa masa, Malam Shehu da Malam Abbas. Allah ya ɗora musu a mizanin kyawun ayyukansu. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi